أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وأخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم يا عليم يا حكيم. ‘Yan uwa masu daraja masu kasancewa da wannan tasha ta Markazin Tarbawi al-Islami, fatan alkhairan Allah subhanahu ta'ala masu yawa a gare mu, tare da addu'ar Allah subhanahu ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu, amin. Sannan ina yi mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To muna daɗa gode wa Allah wanda alkhairinsa ba shi da iyaka ga ɗan adam, wanda ya kuma haɗa mu a wani sabon shiri a cikin jerin shirye-shiryen wannan tasha, wato Aiki da Hankali. Wannan shiri na Aiki da Hankali muna tattaunawa ne game da yadda za mu yi aiki da hankulanmu, domin aiki da hankali shi ne zai taimaki mutum, wato ya zama cewar ya dinga auna abin da yake ciki a cikin rayuwarsa, sai dinga sara yana duban bakin gatari kamar yadda Hausawa suke cewa. Bayan wannan kuma hankalinsa ya dinga auna, ya dinga hangen me zai je ya zo. Wato subhanallahi, duk abin da zai aikata menene sakamakon, meye ƙarshen al'amarin. Wato duk aikin da mutum yake yi ko aikin da subhanallahi mutum zai yi, ya tabbatar da cewar menene sakamakon shi bayan ya kammala shi, duk motsin shi na rayuwa. To aiki da hankali shi ne zai taimaki mutum ya ci ribar rayuwarsa ta duniya, sannan kuma ya samu alkhairin da Allah subhanahu wa ta'ala ya tanadar wa masu imani a lahira. Don haka ma hankali yake da matsayi matuƙa da gaske. Allah da shi ya fifita, yana daga cikin abin da da shi Allah subhanahu wa ta'ala ya fifita ɗan adam da sauran halittu kamar yadda ya gabata a bayanin baya. To don haka yau aiki da hankalinmu zai ɗauki abu guda ɗaya wanda kowa yi nazari a kan shi. Yanzu kamar ‘yan uwa, subhanallah, idan ya zamana cewar dukkaninmu kowa ya wayi gari, subhanallah, babu ruwa a gidan shi, babu ruwa a rijiyar shi. Ma'ana idan mutum yana taƙama ya tara ruwa a tanki, ya kunna famfo babu ruwa, ya ce me ya faru? A kirawo masu gyara idan bohol ne da shi, a tona bohol a ga cewar babu ruwa. Subhanallah, kowa ya zama ya samu wannan problem ɗin a cikinmu. Ya muke ganin za mu yi? Yaya muke ganin za mu yi? Kuma ba wai matsala ba ce, ba mishkila ba ce wai ta kawai gidana ko gidanku, a'a, gidan kowa da kowa. Subhanallah, har gidajen hukuma. Don haka sai a me ya faru? A shiga lalube, a shiga lalube, sai a tafi mai tafkuna da menene, sai a ga su ma babu komai a ciki, ya ƙafe. Duk ta inda ake iya samun ruwa, duk ta inda ruwa yake taruwa babu. Ba maganan gari ɗaya ba, subhanallah, ba maganar ƙasa ɗaya ba, duka oceans babu, babu, duka duniya ko'ina ya ƙafe.
'Yan uwa, mu saita hankalinmu ya hango mana wannan abin. Me muke tunanin za mu yi? Fa subhanallahi al'azim, ya za mu? Maganar mutum yana da dama ya kirawo mai gyara, kamar idan ruwan famfo ne da shi, famfo irin subhanallahi, kamfanin hukumar famfo ba sa kawo ruwa, to shikenan yana da hali ba za bari a kwakula mishi borehole. Wanda ba shi da kuɗin borehole bari a kwakula mishi rijiya. To duk inda aka kwakula babu kogi da ko ina abubuwan ocean sea komai babu duka duniya. Me muke tunanin za a yi? La haula wala quwwata illa billah. Kuma me muke tunanin wani zai yi? Mu haska hankalinmu, muna tunanin wani technology zai zo ya iya magance wannan abu. Bari na tuna mana da ɗan wani irin kaman condition da muka shiga before lokacin corona. Lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko da duba virus abin da ba a iya ganin shi fa da ido kuru-kuru, ba a iya ganin shi da ido kuru-kuru sai da taimakon abin da zai ƙarfafi ido. Virus ne guda, virus ne ya shigo duniya sai ya zama gaba ɗaya ya shallake hankalin wanda yake takama da technology da wanda baya takama da shi da wanda yake takama da kafirci da kowa yi maganin shi. Mu duba mu ga yadda duniya ta zama. Duk irin abin da Turawa subhanallahi yammacin duniya suke takama da shi na kowane irin amfani da basirar da Allah ya basu da hikima da menene, kowane irin abu ya gagare su. Ta kai ta kawo ƙaddarar Allah ta ƙaddara cewar aka kulle mutane a cikin gida. Ba shiga ba fita. Ba kuma kulle ne wai wanda za a kulle ka ba hankalinka a kwance, a'a, fargabar da take cikin zuciya wanda ma mutum ya fito din. Yana kullen fargabar da take cikin zuciya, subhana rabbi. Me wani mataki aka ɗauka? Wa iya magance abu? Wallahi tausayin Ar-Rahman ne Allah. Wallahi shi ya dakatar da wannan abu. Duba mu ga jikin da muka sha. Ko ina ba inda duniya bata girgiza ba. Saboda haka yanzu kamar misali wannan misalin da ne, idan ya zama na cewa ruwa ya kafe na gidana, na gidanku, na garurruka, na ƙasashe, everywhere, ko ina babu ruwa, wani mataki za a ɗauka? Mataki ɗaya shine a ƙwaƙula ƙasa, ƙasa babu. Ocean sea ko ina ya kafe. Me muke tunanin ya zami? Ba mamaki wani sai ce ai Allah ba zai haka ba. Na'am, huwa Rahman, amma me? Wallahi al'azim ya yassare mana rahamarsa ne, ma'ana ni'imarsa a duniya. Wallahi saboda shi Ar-Rahman ne. Amma ya faɗa mana cewar a lahira babu irin wannan rahama. A lahira specific rahama ce. Don haka a lahira shine Ar-Rahim, mu'minai kawai yake yi ba. Yanzu kamar wannan misalin da na bayar, haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce da Annabi alaihi salatu wassalam ya faɗa mana, wato ya faɗa. Saboda me? Saboda hankali ya dinga ma'ana, ya dinga tunanin me zai je ya zo, me zai je ya zo. Subhanallah, duk mutumin da ya san bai yi kansa ba, to ya san bai isa ba. Haka ya kamata hankalin sai dinga faɗa masa. Billahi al'azima a cikin sakan za a iya komai zai iya rikicewa, kuma mutum ba shi da mataimaki. Mataimakinsa ɗaya ne Allah subhanahu wa ta'ala. Idan kuma ba shi dangantaka da shi, ya yi hasara. Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa cikin suratul Mulk aya ta 30, A'udhu billahi minash shaitani rajim. Qul ara'aytum in asbaha ma'ukum ghauran faman ya'tikum bima'in ma'in. Allah ke cewa kace, qul kace, ara'aytum, ku bani labari, shin kuna ganin, wato ku bani labari, Mutum ya faɗi me zai faru, ya za a yi. In asbaha ma'ukum gauran, wato subhanallahi, idan ruwanku ya wayi gari a ƙafe, wato aka ba ruwa ko ɗaya a ƙafe, sai Allah ya ce famayya atikum bima'in ma'in, to wane ne zai zo muku da ruwa mai ɓuɓɓugowa? Waye? Babu. In ka ga ruwa mai ɓuɓɓugowa, mahaliccinsa ne. Duk ruwan da ka ga yana zubowa, to daga inda mahaliccinsa yake ɓuɓɓugo da shi aka yi connecting ɗin shi. Amma da zarar mahaliccin shi ya kafar da shi, wallahi ba wanda ya sai connecting ya samu ruwa. Mu tunana hankalin mu ‘yan uwa, mu tunana. Idan muka dubi wannan abin da Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa, ka ce ku bani labari, wato ya abin zai faru. In asbaha ma'ukum gauran, idan ruwanku ya wayi gari a kafe babu, to fa mai ya'tikum bima'in ma'in, waye zai zo muku da ruwa mai ɓuɓɓugowa? To wanda yake da imani ya san cewar ba wanda ya isa ya kawo ruwa mai ɓuɓɓugowa, me ya kamata ya yi? Sai ya tunanin ashe a cikin ni'ima yake. Ya kamata ya tunana sau tarin mu mai amfani da ruwa mu sha, subhanallah, wani ma ba ma zai sha ruwan bohol ɗin gidan shi ba, yana da bohol. Idan muka yi tunanin cewar a cikin ni'ima muke, to ya kamata kuma mu san waye mai ni'ima. Saboda subhanallahi, yanda irin yanzu a ce ruwa kawai wanda aka mai da shi kamar subhanallahi ba komai ba, amma kuma komai ne, in ba shi ba za a iya rayuwa ba. To idan muka abin da ya waye mai ni'ima, sannan kuma mutum zai ji tsoro, tsoron da zai ji shine subhanallah, komai zai iya faruwa tunda komai ba naka bane. Komai zai iya faruwa a rayuwarka, babu abin da yake naka, komai baka aka yi, komai zai iya faruwa. Duk abin da muke amfani da shi ba namu bane, ba mallakin mu bane, kenan komai zai iya faruwa. To mutum sai zama yana sara yana duban bakin gatari, sannan yana aiki yana tunanin me zai je ya zo bayan aikin. Sannan kuma a takaicen takaicewa sai ya dogon tunani akan cewar mun san cewar idan aka wayi gari aka tashi kiyama babu maganar ruwa kafatan ɗin kiyama, wallahi al'azim, sai dai a waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala yake ambata, sai dai tafkin Kautsar, sai dai Salsabil, sai waɗannan idandunan ruwa da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗe su, su kuma a aljanna suke. Kafatan ɗin ƙiyama babu ruwa. Subhana rabbi. Don haka ɗazu nake cewa rahamar Allah subhanahu wa ta'ala yalwatacciya ce a duniya. Wanda ya kafirce masa yana shanta, yana cikinta. Wanda ya shirka da shi yana cin ni'imarsa, yana cikin ni'imarsa. Subhanallah, sai ma afu sai a iya wadata shi ma da abin duniya sama da wanda ya imani. Sai dai bambancinsu, shi wanda ya imani yana da peace of mind, hankalinsa a kwance yake cikin zuciya, yana da sa'ada, yana da happiness na rayuwa. Shi kuma wanda bai da imani, idan duniya aka mallaka masa, ba shi da peace of mind. Wannan haka ne ‘yan uwa, wannan haka ne, haka yake. Waɗanda suka fi kowa jin daɗi da kuɗi da komai da ƙyalƙyalin jiki suna yanke wa kansu shawara su kashe kansu saboda sun kasa samun peace of mind. Babu. An sha abin da zai bige mutum, ya sha, ma'ana abin shaye-shaye, an sha shi, subhanallahi, an dawo kuma, ma'ana an dawo baya, an sha shi an samu relief, mutum ya koma haka haka, can kuma sai mutum ya dawo kuma daidai, sai zama depressed.
An ci abinci, baƙin ciki bai tafi ba. Subhanallah. An yi fasikanci, an ji kiɗa, an je club, an je night club, komai an yi. Amma wannan dunkulen da yake cikin zuciya bai warware ba. Zuciya ba ta samu nutsuwa ba. An nemi kuɗi, an ji kiɗa, an je an yi rawa, komai an yi. Amma zuciya ba ta samu nutsuwa ba. Saboda mahaliccin zuciya abin da yake cewa, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Da ambatan Allah zuciya take nutsuwa. Me ambatansa? Ka tuna ya ce maka kai kaza, ka aikata. Ka tuna ya hana ka kai kaza, saboda haka ba za ka yi ba. Ka ambace shi da harshenka kana mai ibada a gare shi. Shine ambatan Allah. To saboda haka mu tuna na cewar subhana rabbi, wannan rahamar da muke ci kowa yana sha. Mumini yana cikinta, kafiri yana cikinta. Amma da zarar rayuwar duniya ta ƙare, Allah cewa wa kana bil mu'minina rahiman. A lahira shi kawai shi mai jin ƙai ne ga waɗanda suka yi imani da shi. Saboda a duniya Allah ya kawo bayi ba su da wanda zai musu komai sai shi. Don haka shi kuma Ar-Rahman ne, Al'afu, Al-Latif, Latifun bi ibadi. Allahu Akbar. Da haka komai su rayuwarsu take buƙata zai ba su. To amma sai ya aiko musu da manzanni. Manzannin da za su faɗa musu ga abin da yake fa lahira fa, abin da mahaliccinsu ya shirya. Ya shirya gidaje biyu ba na ukunsu. Aljanna ya shirya ta katafariyar ni'ima ce da tafi ƙarfin hankalin ɗan adam ya hango. Sai dai kawai a faɗa masa iya hankalinsa ya farin ciki ya shiru, sai ya je lahira zai gani. To waɗanda za su shiga aljanna ga aikin da yake so su yi. Sannan idan ba su yi ba kuma akwai wuta wanda fitinarta ta fi ƙarfin hankalin ɗan adam. Billahi al'azim. Jiya ke bani labarin wasu mutane ƙonuwar da suka yi 4 seconds, amma duka kamanninsu ya dawo ɗaya, sun zama kamar wasu ba mutane ba. Jikkunansu, subhana rabbi, sannan kuma ga ƙuna amma suna jin sanyi. Saboda fatar da take sa mutum ya ji ɗumin ta ƙone. Sanyi suke ji ka kuma zafin ƙuna. Wani ma ba zai iya magana a cikinsu ba. Kafin ka ci wannan, wannan ya mutu, wannan ya mutu, wannan ya mutu, wannan ya mutu, wuta seconds. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah kai mana tsari da wutar ka ya Allah fi duniya wal akhirah. To saboda haka ya tanaji wuta, manzanni abin da za su faɗa musu gargaɗi, su ja musu kunne. Ga ayyukan kuma da yake ya ce kar a yi, in aka yi za a shiga wannan wutar. Wa zai hana shi? Kowa halittarsa ce, ba wanda zai hana shi. To don haka idan mutum ya yi wasa da damar shi ya je lahira, wallahi la'azimu ba zai ji kansa ba sai yana cikin muminai. Wannan shine ‘yan uwa. Don haka subhanallahi ya kamata mu yi aiki da hankulanmu. Ni'imomin da muke ciki na Allah subhanahu wa ta'ala mu dinga auna su. Yanzu idan muka duba a yanayin rayuwar da muke ciki, ni'imomi suna ta tafi, suna ta janyewa, suna ta janyewa saboda saɓo tafi da ni'ima yake yi kuma sai kuma ma'ana ni'ima sai ta maye wa wurin, wato punishment. In muka duba yanzu yanayin yadda kuɗinmu ba su da daraja, duka kuɗaɗen duniya, ma'ana subhanallah, kana da kuɗi a hannunka amma baka da kuɗi. Buƙatunka a da yanzu kamar misali idan salary ɗinka kamar 10,000 ne ko 5,000, ma'ana mace salary ɗinka 5,000 ne, to subhanallahi azim, maybe buƙatarka za ta zama irin kamar 7,000. To at least dai alhamdulillah, before wata ya ƙare dai alhamdulillah za ka iya rakawa har zuwa ƙarshen wata da me. To amma yanzu idan mutum yana da wannan 5,000 a matsayin kamar ₦10 take, kusan ₦10 ko 20 take.
Wato buƙatun ya ninka, ya kuma ninka, ya ninka. Me yasa ya ninka? Saboda tsada. Subhanallah. Tsada. Idan kamar misali mutum yana da 100,000, to a yanzu ya tabbatar bai fi 25 ne da shi ba ko 20. Saboda kuɗin da 100,000 yanzu za ta sai maka, a da 20,000 za ta iya sai maka kayan da za ka siya a yanzu 100,000. To wannan ba ƙaramar fitina ba ce. Kuma idan muka duba cewar, subhana rabbi, ba wai ƙarin salari aka yi wa mutane ba. Subhanallah. Idan mutum yake nan yana aiki a ƙarƙashin wani ko a gwamnati, ba ƙari aka yi mishi ba. Amma me yake faruwa? Wato ni'imomin suna ta ja saboda laifukanmu, ba ma hangi, ba ma aiki da hankali. Ni'imomi suna ta tafiya, suna ta tafiya. Abin da ka fi ƙarfi before yanzu ya fi ƙarfinka. A da mutum zai iya siyan, zai iya ware 500, 1,000 ya sai nama kuma a ci a gidan shi kuma a yi walwala. Amma yanzu wanda zai sai naman 500 ɗin nan a da, na 5,000 ma ba zai ishe shi ba. Na 5,000 ma ba zai ishe shi ba. To ina yake da kuɗin da kullum zai ci 5,000, 5,000? Wani aiki yake yi? Ina magana da masu ƙananun ƙarfi. Kuma komai ƙarfin mutum a yanzu, in dai ba wata hanya ya shiga ba, hanyar da subhanallah yake ciyo wa kansa abin da ba zai iya masa ba a lahira. So duk irin yadda mutum ya kai a yanzu, rayuwa sai ta girgiza shi. Saboda ko da mutum yanzu zai iya ba da 100,000 a da kuɗin cefanen gidan shi, yanzu wannan 100,000n ta yi kaɗan, ta yi kaɗan, ta yi kaɗan, sai dai 500,000. To wannan ko ba ƙaramin musiba ba ce. Sai dai mutane mu koma ga Allah, mu koma ga Allah subhanahu wata'ala. Kuma abin da za mu fahimta cewar ni'ima ce take ta tafiya, take ta tafiya. Insha Allahu rabbul alamin, sati na gaba in Allah ya yarda zan yi mana mu tattauna akan mutanen Saba, wanda Allah subhanahu wata'ala ya wadata su da ni'imomi, amma sakamakon bijirewa da butulcewa ni'imar sai ni'imomin nan suka dawo azaba. Insha Allah. Ina yi mana fatan alkhairi yan uwa, mu kasance da wannan tasha a koda yaushe. Fatan alkhairan Allah masu yawa a gare mu. Ku yi subscribing kuma ku sadar da shi ga yan uwa saboda su amfana. Fatan mu Allah subhanahu wata'ala ya fahimtar da mu addini, ya ba mu ikon ji da bi da yi masa biyayya. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ilimi mai alkhairi mai amfani, ya taimake mu da imani ingantacce ta hanyar bin Annabi alaihi salatu wassalam da aikin da Allah subhanahu wata'ala yake so. Wallahu ta'ala a'lam wa nisbatul ilmi ilayhi aslam, wala hawla wala quwwata illa billah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.